Al'umma suna ta yaɗa jita-jitar cewar an je gidan wani wasa inda 'yan sanda suka yi shigar bazata suka kwamashe mawaƙi Hamisu Yusuf Ɗorayi, wanda ake wa laƙabi da Hamisu Breaker, wanda 'yan Ɗorayi ke ce mishi bangon Ɗorayi. Sun kwamashe shi sun yi gaba da shi. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka kuma barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood, daga nan gidan TV namu na MD TV Hausa. A yau ne muka samu ɓulla wasu hotuna inda aka nuno Hamisu Breaker da wasu 'yan sanda sun kwamushe shi daga gidan wasa da al'umma suka yi da nazo domin hana tafiya da mawaƙin Hamisu Breaker, wanda mutane ke zargin cewa ko magana ba ta wuce alaƙa da wannan tsohon zancen da aka yi akan shi da Momee Gombe, wato matar abokin shi Adam Fasaha, wanda kuma Ali ne mai waƙa dinga yin bayani kan cewa akwai hannun Hamisu Breaker akan fitar daga gidan mijinta bayan kuma rabuwarsu da ita da Adam Fasaha. An ce Hamisu Breaker na hannu a wajen shigowar ta harkar fina-finan Hausa, wanda a baya an yi magana kuma maganar ta wuce. Sai gashi kuma mun samu ɓulla wani hoto a shafukan sada zumunta inda hoton ke nuna cewa 'yan sanda sun yi shiga burgu zuwa wani gidan wasa inda suka kwamace mawaƙi Hamisu Breaker suka fito da shi. Al'umma suna ta haɗa wannan hoton, ana ta jita jita kan wannan hoton kan cewar Hamisu Breaker 'yan sanda sun kama shi. Al'umma suna ta haɗa jita jita, wanda mawaƙin ya kasance mawaƙin da duniya ta san shi a wannan shekarar tun daga shekarar 2018 zuwa shekarar 2019 zuwa shekarar 2020. Domin kasance da shirin katse daga masana'antar Kani, ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode, MDTV Hausa ta kuce.